A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a barkoyi ce ga matan duniya baki ɗaya. To a wannan zaman namu muna tare da malama tamu, Malama Hauwa, Malama Hauwa Sulaiman, a yi wa masu kallo sallama.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kamar yadda ya kasance a wancan zaman, yadda malamar tamu ta yi mana bayani kuma muka yi mata tambaya dangane da ita matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inda muna cikin wannan shiri kuma lokaci ya mana halinsa, inda ita malamar tamu ta kawo mana hadisi dangane da Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma sahabbai da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambaya dangane da ita Sayyida Zahra da kuma matsayin nata. To malama, idan ban manta ba, kin mana bayani ne dangane da wani hadisi da kika kawo, yadda aka tambayi shin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha an halicce ta ne tun kafin ma a halicci ita wannan sammai da ƙasai tamu. Kuma kika kawo mana hadisin yadda an halicce ta ne kafin ma a halicci Annabi Adam. Kuma suka yi tambayoyi dai da dama. To zan miƙa miki ragamar, za mu saurare ki ni da masu kallo gaba ɗaya domin ki ƙara haskaka mana wannan hadisi da yake bayani akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in innahu khairu nasir wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
To, A jalasar da ta gabata dai muna magana dangane da matsayin Sayyida Zahra a wajen Allah Ta'ala da kuma fifikonta akan sauran halittu. Wanda yake muka ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda yake mana bayani akan ita Sayyida ɗin, wanda yake bisa wannan hadisi ɗin muka fahimci fifiko ko kuma in ce kusancin da Sayyida Zahra take da shi a wajen Allah Ta'ala da kuma matsayinta ga Allah ɗin a wajen Allah ɗin kenan da kuma fifikonta akan sauran halittu. Wanda yake in ban manta ba, kamar yadda hadisi ɗin ya zo mana, manzo yake mana bayani shine cewa ita Sayyida Zahra an halicce ta ne, an halicci haskenta tun kafin halittar sammai da ƙasai, sannan kuma an halicce ta ne daga hasken Allah Ta'ala. Sannan har yanzu kamar yadda hadisi ɗin da ya zo mana cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da aka halicci haskenta ɗin, kamar yadda muka sani, lokacin da ta zo duniya kuma bayan ma mahaifinta ne da su Annabi Adam ɗin da sauransu da sauran duk wannan halittu da aka halitta kafin wanda aka halicci haskenta kafin su, daga baya aka halicce ta ko kuma in ce aka haife ta a wannan duniya ɗin, kamar yadda masu tambaya ɗin suka tambaya, to a ina take in haka ne? Tunda mun san cewa dai in muka koma ga tarihin haihuwarta da rayuwar da ta yi a wannan duniya ɗin, za mu ga cewa bayan sammai da ƙasai ɗin ne aka haife ta a wannan duniya ɗin, sannan bayan Annabi Adam, ba ma Annabi Adam ba, bayan annabin ƙarshe wato annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi aka haife ta a wannan duniya ɗin. To saboda haka su masu tambaya suke tambaya, to a ina ta kasance in haka ne, tunda ga yadda al'amari ɗin ya kasance? Sai manzo yake musu bayanin cewa ta kasance a ƙarƙashin al'arshi ne. Sannan suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa to menene abincinta a wannan lokaci ɗin? Duk da haka manzo ya musu bayani cewa abincinta shine tasbihi da taqdisi da tahlili da kuma tahmid.
To, in muka duba za mu ga cewa wannan hadisi yana nuna mana kusancin da Allah Ta'ala, ko kuma in ce kusancin da Sayyida Zahra take da shi a wajen Allah Ta'ala da kuma fifikunta a kan sauran bayi. Saboda me? Saboda haka ne ma za mu ga cewa hatta lokacin da za a haife ta a wannan duniya ɗin, ta zama wato kamar yadda mu ɗan adam aka sani hanyar da ake samunsa a haife shi a wannan duniya ɗin, ita ma haka al'amarin ya kasance. Sai dai kuma ita an muka duba kamar yadda ya zo mana a tarihin haihuwarta ko kuma tarihin samuwarta ma lokacin da za a haife ta a wannan duniya ɗin, za mu ga cewa kamar yadda shi ɗan adam ta hanyar abinci ne da ya zama an samu caccanji da sauransu, kamar yadda Allah Ta'ala ya tsara abinsa har za a kai ga a same shi har a haife shi mutum a wannan duniya ɗin, ita ma Sayyida Zahra haka ya kasance. Amma kuma ita bata kasance saboda girmanta da irin ɗaukakarta, ita ba daga abincin wannan duniya ɗin aka same ta har aka haife ta a wannan duniya ɗin ba. Kamar yadda wannan duk abu ne da yake mun san shi cewa lokacin ma kafin ya zama an gabatar da abubuwan da za su, ko in ce muƙaddimomi da marahil da matakan da za a bi saboda a samu mutum a haifo shi a wannan duniya. To in muka duba farkon abubuwan ko muƙaddimat ɗin da aka shimfiɗa saboda samar da Sayyida Zahra, in muka duba za mu ga ibada ne.
Na'am.
Wanda yake wannan mun san shi cewa a tarihin Sayyida Zahra, ko in ce haihuwarta, shine kafin nan manzo sai da ya kwana 40 yana ibada, wanda yake har ma ya keɓanta ne, ba yana cikin gidansa tare da iyalin ba, a'a, ya keɓanta ne a guri daban wanda yake ba abin da yake sai ibada da ganawa da Ubangijinsa. Wanda yake wannan shine muƙaddima ta samun Sayyida Zahra da za a haife ta a wannan duniya ɗin. Baya da wannan kuma, tunda kamar yadda sunnar Allah haka Allah ya tsara abinsa, ta ɓangaren abinci ne da za a ci za a samu, sannan Allah Ta'ala yakan shishshirya kayansa har ya kai ga a samu mutum ɗin har a haife shi. To ita Sayyida Zahra abincin da aka ci har ya zama an haife ta a wannan duniya, ko in ce aka same ta aka haife ta a wannan duniya, mun san cewa daga aljanna aka kawo shi. To saboda haka wannan duk me yake nuna mana? Yana nuna mana matsayinta da fifikonta akan sauran duk halittu. Saboda ko ta ɓangaren tarihin haihuwar tata muka dubo, da mu ga cewa ita nata ya saɓa da duk sauran wani abin halitta da abin haihuwa da aka haifa a wannan duniya ɗin. To saboda haka idan muka je ga wane irin abubuwa ko kuma nuƙɗoɗi masu mahimmanci za mu iya ɗauka daga bayanin wannan hadisi da ya zo mana dangane da daraja da girma da kusanci da fifikon Sayyida Zahra akan sauran halittu da kusantarta ga Ubangiji, za mu ga cewa na farko dai shine Sayyida Zahra, ko kuma in ce wannan bayani da ya zo mana dangane da Sayyida Zahra yana nuna cewa ita ce mafi kusanci da Ubangiji akan sauran halittu. Saboda me? Saboda in muka koma kamar yadda muke cewa malaman falsafa haka, to za mu ga cewa idan muka koma ga irin bayanansu ɗin, shine cewa duk wani halittar da aka, kamar yadda malaman falsafa suke cewa kenan, duk wani halitta da aka fara halittarsa, wanda yake shine farkon halitta, to yana da kusanci, wato yanayin halittarsa tana da ƙarfi akan sauran halittu.
Na'am.
Sannan kuma kusancinsa da Allah Ta'ala kenan ya fi sauran halittu kusanci. To wannan zai nuna mana cewa kenan Sayyida Zahra kusancinta da Allah Ta'ala ya kai ƙololuwar kusanci, wanda yake kamar yadda muka ce, in mutum yana so ya bayani akan wani, sai ya san wannan abin da yake so ya bayani ne sani na haƙiƙa.
Sannan ya yi Bayaninsa.
Yawwa. Amma mu kuma ba wannan muke da shi ba, kamar yadda muka ce wato Sayyida Zahra ba wanda ya santa sai Ubangijinta, sani na haƙiƙa kenan, sai manzansa sallallahu alaihi wa alihi. To saboda haka ɗan iya abin da zamu iya fahimta shine cewa A bisa wannan bayanin wannan hadisi ɗin da bisa bayanin malamai da suka yi mana, ko kuma in ce suke yi, to wannan yana nuna cewa ita Sayyida Zahara wato kusancinta da Allah Ta'ala ya fi duk sauran halittu, har ma ba ma halittu na mutane ba, har ma mala'ikunsa. Saboda me? Saboda halittarta ta riga tasu. Sannan kuma hatta har ma annabawan Allah Ta'ala ɗin, kusancinta ga Allah Ta'ala ya fi tsakanin kusancin annabawansa da Allah Ta'ala ɗin. Saboda me? Saboda halittarta ya riga nasu. To har yanzu abin da za mu iya fahimta ɗin shine cewa mun fahimci cewa ita Sayyida Zahara wato kusancinta ga Allah Ta'ala ya kai ƙololuwa, wanda Allah Ta'ala ɗin ne kawai da manzansa ya san wannan. To haka nan kuma kamar yadda dai al'amarin yake shine cewa duk wani abin halittar da yake yana da kusanci ga Allah Ta'ala matuƙar kusanci, to saboda zarfiyar da yake da shi mai girma, wanda yake har wannan zarfiyar nema da yake da ita ya sa ya samu wannan kusanci ɗin. To saboda haka shi ma yakan iya yin tasiri kuma a bayin da suke na ƙasa da shi, wato a sauran halittun Allah Ta'ala wanda yake ba su kai shi ɗaukaka ba. Wanda yake in muka duba za mu ga cewa kenan ita Sayyida Zahara tana da tasiri akan halittar, ko kuma in ce akan halittun wannan duniya ɗin. Wanda yake in muka duba kuma wanne halitta ne mafifici a wannan duniya ɗin shine mutum. Sannan ba ma kawai mutum ɗin ba, hatta ma mala'iku, tunda tafi su a girma da ɗaukaka a wajen Allah Ta'ala da kusanci. Yawwa. To haka nan in muka duba har yanzu dai abubuwan da zamu iya ɗauka, zamu ga cewa ita matsayin Sayyida Zahara ɗin, a tunda mun san cewa a cikin mala'iku ɗin ma martaba martaba ne, wato daraja daraja suke da shi.
Hawa hawa ne.
Yawwa, wa'yansu sun fi wa'yansu, darajar su ya fi na wa'yansu. Mun sani akwai mala'ikun da suke muƙarribin ne, wato makusantan Allah Ta'ala, sun fi wasunsu kusanci da Allah Ta'ala. Sannan kamar yadda yake wazifofi da ayyukan da aka ba su shi ma mabambanta ne. Kowane mala'ika gwargwadon zarfiyar da yake da shi, gwargwadon irin wannan aiki da aka ba shi ya yi a bayi kenan.
To malama, kafin ki somo mana wannan, zamu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, zamu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malama tamu, Malama Hauwa Suleiman, take koro mana bayani dangane da ita matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaki ɗora mana daga inda kika tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. To muna dai magana ne dangane da abubuwa ko in ce nukɗoɗi masu mahimmanci da za mu iya ɗauka akan dangane da wannan hadisi da muka ji da yake mana bayani akan girma da daraja da muƙami da fifikon Sayyida Zahra a wajen Allah Ta'ala akan kuma sauran bayinsa. Wanda yake mun ji Sayyida Zahra ita ce wato kusancinta ga Allah Ta'ala ya kai ƙololuwar kusanci, sannan kuma ita ta kasance ta, ko kuma in ce za mu iya ɗaukar cewa ita ce mafificiya, wato duk sauran wasu halittu ba halittar da ta kai ta girma.
Na'am, kamar yadda kika kawo mana misalai da wannan muƙaman mala'iku.
Yawwa, sosai. Hakanan kuma duk wani abin halitta da ya kasance yana da kusanci da Ubangiji, to yana da tasiri a su halittun da suke ba su kai shi ba. Wato kamar da muka ce Sayyida Zahra ta kasance kusancinta da Allah Ta'ala ya kai ƙololuwar kusanta, to saboda haka takan iya kuma ta yi tasiri a sauran halittu wanda yake kamar kama mutum ne da sauran halittun da ba su kai ta daraja da kusanci ga Ubangiji ba. Sannan za mu iya ɗaukar cewa wannan yake nuna mana cewa Sayyida Zahra muƙaminta, wato matsayin da take da shi a wajen Allah Ta'ala, har ya fi.
A matsayin mala'ika Jibra'il da Israfil da Mika'il da Azra'il, wanda yake mun sani wa'annan suna cikin manya-manyan ko kuma in ce mala'ikun da suke muƙarrabin ne, wanda yake suna da daraja da girma a wajen Allah Ta'ala.
Na'am. Manya-manyan mala'iku. Na'am.
Saboda me? Saboda sakamakon abin da muka ji bayani dangane da ita Sayyida Zahra ɗin, yadda manzo ya mana bayani a wannan hadisi.
Na'am.
To, ashe in muka duba za mu ga cewa ita Sayyida Zahra, magana akan matsayi da muƙaminta da kusancinta da Allah Ta'ala, to abu ne da yake sai dai mutum ya iya abin da ya, wato ya iya abin da ya yi ne.
Na'am.
Sannan kuma ya iya fahimtar abin da ya fahimta.
Na'am.
Saboda me? Saboda ba wanda ya santa sai Allah, sai manzansa. To, amma duk wannan ta ɓangare guda kuma da muka ce duk wanda yake, duk abin halittar da yake yana da kusanci da Allah Ta'ala, kusanci sosai, to yana iya tasiri a sauran bayinsa, to, wato halittun da ba su kai shi ba. Me ake nufi da wannan?
Na'am.
Shine cewa in ba mu manta ba mun ji cewa Allah Ta'ala kamar yadda ya gabata cewa da ya halicci mutum ya bashi sharafa, sai ya gaya masa hadafin abin da ya sa ya bashi wannan ɗaukaka ɗin da fifiko akan sauran halittu, cewa isa ga bautarsa da kuma a kusantarsa. To kuma sai Allah Ta'ala ɗin yake ce mana ba za ku iya kusanta ta ba, ba za ku iya bin wannan tafarkin da nake buƙata ba har sai kun kama tsani zuwa gare ni. Saboda me? Saboda kuna da wannan buƙata ɗin. Ba za ku iya kawo kanku ba face na ba ku adres ɗin da za ku iya bin hanya ku samo ni, ku samo inda nake so ku je.
Na'am. Inda nake buƙata.
Yawwa. To saboda haka kuma sai Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa su wane ne tsani ɗin nan, wanda yake in muka yadda bayani ya gabata duk mun ji, su ne dai a'imma alaihimussalam, wanda yake Sayyida Zahra ita ce tushensu. Tunda ita ce gaba ɗaya daga gare ta suke, sannan ita ta rene su har suka zama wa'annan halittu masu shirya da shiryarwa.
Na'am. Na'am.
To saboda haka in muka duba yanzu a nan da aka ce Sayyida Zahra, ko kuma mu ce abin halitta, ko kuma mu ce Sayyida Zahra, tunda mun ji cewa ita yanzu tana da kusancinta da Allah Ta'ala ya kai ƙololuwar kusanci wanda yake wani mutum ba zai iya faɗansa ba. Saboda me? Saboda ba wani mutumin da ya san Sayyida Zahra sani na haƙiƙa sai Allah Ta'ala, sai manzansa.
Sai manzansa.
Saboda haka duk wani mutumin da zai iya magana akan Sayyida Zahra sai dai ya iya bayanin da ya yi ne. To yawwa akai.
Kawai abin da ya fahimta dangane da ita. Na'am.
Aha. To saboda haka yanzu a nan kenan Sayyida Zahra za ta iya, tana da tasiri akan sauran halittu, mu ce akan mutane, tunda duk wasu halittu da muke da su, musamman ma a wannan duniya da muke magana, to mutum shine mafificin halitta. Hatta ma a mala'ika, saboda me?
Na'am.
Saboda shi mala'ika yana da iyaka. Wato abin da zai yi ya iya girmansa ko kusantarsa da Ubangiji yana da iyaka.
Na'am.
Amma shi kuma mutum ba shi da iyaka. Wato zai iya isa har ga wani muƙami na kusantar Ubangiji fiye da yadda mala'ika zai iya isa.
Mala'ika zai iya isa. Na'am.
Yawwa. To saboda haka in muka duba ashe nan da aka ce Sayyida Zahra kusancinta da Ubangiji saboda wannan ma za ta iya tasiri akan bayi. Abin nufi kuma a can mun ji cewa Allah ya ce ku riƙe su, su ne tsani. To ashe Sayyida Zahra ita ce tsanin da za mu kama ta kai mu ga Ubangiji. Menene tasirinta?
Na'am.
Yanzu za mu iya kama ƙafa da Sayyida Zahra ta isar mu ga Allah Ta'ala. Sannan za mu iya kama ƙafa da Sayyida Zahra mu nemi wani abu a wajen Allah Ta'ala, Allah ya ba mu.
Na'am.
Saboda me? Saboda mun biyo ta hanyar wani abu da yake matuƙar so, sannan yawwa, yake da soyuwa a wajen Allah Ta'ala.
Yake soyuwa a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am.
Saboda me? Saboda wannan muƙami da daraja da kusanci da yake da shi da Allah Ta'ala.
Na'am.
Wanda yake in kamar abin ba da misali ne, za mu ga ko a wannan rayuwar mu ta duniya ɗin, misali in muka duba, a ce sarki ne ko kuma wani shugaba ne. To idan mutum yana so ya samu wani abu a wajen shugaba ko sarkin nan, in ya kama ƙafa da wani wanda yake kusa da shi, yawwa, cikin sauƙi.
Makusancinsa. Na'am. Wanda kuma makusancin nasa wanda ya amince masa.
Yawwa, cikin sauƙi Zai isa ga wannan abun. In shugaban yake so ya gani, wannan zai isar da shi. In wani abu yake buƙata gun shugaba ɗin, zai iya samu.
Na'am.
To idan abun mu ba da misali mai sauƙi ne, za mu iya kwatanta haka. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya halicce ta da bisa hadafi, ko kuma in ce hadafin halittar ta ma da sanya ta mace, ko kuma in ce a jinsi na mace, shine kamar yadda bayani ya gabata cewa ta kasance abun koyi ne ga bayi, ba ma mata kaɗai ba, har mazan, kamar yadda muke cewa abun koyi gare su, abun koyi gare su. Saboda me? Saboda su samu wannan, ta ɗora su akan wannan hanya da Allah ta'ala yake buƙata, sannan kuma wannan hanya da za ta isar da su ga sa'ada da kuma isa ga rabauta da wannan isa ga wannan hadafin halitta ɗin.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ga dukkanin wannan bayanai da muka ji ko kuma abin da ya bayyana, za mu ga cewa to ashe masoyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha Yawwa, za su iya haɗa alaƙa da Sayyida.
Na haƙiƙa.
Me ake nufi? Wato suna wannan duniya ɗin suna rayuwa, amma za su iya su haɗa, su yi mu'amala da Sayyida. Wato za su iya haɗa alaƙa har ta kai ga in suka tsaya, suka tsayi, suka yi abin da ya kamata, suka tsaya kan tafarkinta, har ta kai ga kamar yadda muka ce
Na'am. Tafarkin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
yake buƙata.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma tare da suna rayuwa a wannan duniya ta zahiri, su iya ganin Sayyida Zahra ɗin ta iya irshadinsu ga wasu abubuwa ko kuma wata hanya da suke buƙata ta shige musu duhu ko kuma wani abu da suke buƙata.
Na'am.
To saboda haka ashe ta wanne hanya ne su kuma masoya ɗin nan za su iya isa ga wannan, su iya haɗa alaƙa da Sayyida Zahra?
Haka mu ma haka za mu iya buƙatan, ni ma tambayar da zan iya miki kenan kuma malama sai kika yo. Zan iya cewa to yaya za mu yi mu haɗa alaƙar tamu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
To idan muka duba ga dukkan wato abubuwa da suka gabata, za mu ga cewa duk wani lokaci da mutum yake so ya samu kusanci da wani, ko?
Mm.
Na farko me yake kawo ne ma tukunna har na ji yanzu ina son wannan mutumin?
Mm. Na yi alaƙa da shi.
Yawwa, ina son sa ma tukunna farko, in ji ina son sa, saboda ai mutum sai yana son abu ne zai so har ya ji ya je kusa da shi.
Na'am. Na'am.
Wanda yake wannan soyayya ɗin
Kuma ta yaya ake son mutum har a samu a so a haɗa alaƙar da shi?
Aha, har ya zama a zo a ce za a yi koyi ma da irin abin da yake yi.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda yanzu wannan ya zama abin sona ne. To na farko kamar yadda malamai suka yi bayani cewa abin da yakan kawo har ka ji kana son mutum shine duk lokacin da ka ga wasu siffofi a dangane da mutum ko kuma a tare da mutum kyawawa, to wannan siffofi na kamala yakan sa kai kuma ka ji son wannan mutumi ɗin. To ashe yaya za mu yi mu san wannan ko kuma mu ga wannan siffofi ɗin na kamala har mu ji son su?
Mutum, na'am.
To ashe in muka duba za mu ga cewa na farko da muka ce masoya Sayyida Zahra za su iya haɗa alaƙa da ita tun a wannan duniya ɗin ma. Kafin ma a je a ce ga waccan duniya ɗin hijabi ya yaye, a lokacin ba wani kuma zancen ko wani abu, kowa hijabi haƙiƙa ta bayyana kowa a ga kowa hijabi ya kau.
Na'am.
To tun a wannan duniya ɗin za su iya haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, wato ta hanyar me? Ta hanyar kula da ɓangaren baɗinin Sayyida Zahra. In aka ce baɗinin Sayyida Zahra, wato ana nufin kula da wannan matsayi da muƙami da daraja nata da take da shi a wajen Allah ta'ala.
Na'am.
Wanda yake mutum in ya san wannan shine zai zama shi ma ya yi ƙoƙari baɗininsa, ruhinsa ya zama ya haɗa alaƙarsa da wannan irin nau'in ruhi na Sayyida Zahra ɗin. Wato ya zama ya tsaftace ruhinsa yadda zai iya haɗa alaƙarsu, ya zama ya yi kama da wannan ruhi na Sayyida Zahra wanda yake ta nan kuma sai ya zama alaƙarsa ta haɗu.
Na'am. Zai Na'am.
To haka nan kuma ta janibi guda, ta kula da irin kula da bibiya da kuma koyi da abin da Sayyida Zahra ta aikata a wannan duniya ɗin. To ta wannan abubuwa guda biyu, masoyan Sayyida Zahra za su iya isa gare ta, su iya haɗa alaƙa da ita Tun ma a wannan duniya ɗin. To in muka je ga cewa me dai ake so a fitar da abin a fili a warware shi, ko kuma yaya za a yi, me ake nufi, to wane irin hanya ya kamata a bi, za mu iya cewa to mutum zai iya haɗa alaƙa da Sayyida Zahra, ya zama yana da irtibaɗi da ita tun a wannan duniya ɗin ma, ba kafin ya je waccan duniya ɗin. To shine hanya ta farko, shine ta hanyar sanin Sayyida Zahra. Wato Sayyida Zahra wace ce ita, mutum ta nan ɓangaren maganganu da suka zo da bayanai da suka zo daga wajen Allah Ta'ala da kuma a'imma alaihimussalam, ya san wace ce ita Sayyida Zahra. Hanya ta biyu shine ta hanyar aiki, yadda zai zama ya kwatanta ruhinsa da irin ruhin Sayyida Zahra, wanda yake ta wannan hanya ɗin ne zai iya ya samu alaƙa Yawwa.
alaƙarsa shi da Sayyida.
Saboda me? Saboda mun san ai a duk wani lokaci, ko kuma in ce a kowane lokaci idan mutum, sannan a kowane guri in yana so ya haɗa alaƙa da wani, to ba yadda za a
ya san sa, ba wai haka kawai zai haɗa alaƙa da shi ba. To malama, da yake ba mu da isasshen lokaci, idan muka dawo a wani zaman insha Allah sai ki kawo mana da tun daga na farko domin masu kallon mu su fahimta yaya za mu haɗa alaƙar mu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya. Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku. A madadin malamar ta Malama Hauwa Suleiman, ni da na gabatar muku shirin Nusaiba Muhammad Sunusi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.